To, sahabban Annabi Muhammad, Abu Zur'ar Razi yana cewa idza ra'aita ar-rajula yantaqisu wahidan min ashabi Muhammad fa'alam annahu zindiq. Duk wanda ka gani ya taɓa sahabin Annabi, ka tabbata zindiki, ko ya fi kowa yawan sallah, zindiki. Imamu na Malik kuma ke cewa masu zagin sahabban nan so suke su zagi shi kanshi manzon Allah. Kwarai kuwa, manufa kenan. Bai kawai ce to ka gani a da annabi, annabin Allah ne, ya bai training ba suka lalace haka. Of course. Yanzu ko makaranta ne aka ce ka karantar, yaran duk suka fita kowa ya failing, sace wani irin malami ne wannan? To manufarsu annabin suke so su taba. Tun dama Yahuda makiya musulunci su waɗannan yaran da kuke da su a Afirka, saboda an ɗauko ne a halaka su ta hanyar auren mutu'a ko dadiro ko zina. Yaro yana ganin zina haramun ne, to an ba shi lasisi da sunan addini. Wasu suke shiga cikin harka ne da ba da kuɗi. Kuma da hankali, ilimi ne ke rusa duk wannan shirin da kuke ji. Iran tana iya ba da kuɗi da sauransu. Yau mu addini ba kuɗi za ka ba mu ba, kawo mana proof, kul hatu burhanakum. A buɗe makaranta, a buɗe husainiya, kaza kaza kaza. Suna farautan kwakwalen yara ne. In ba ku halartar majalisi na karatun sunna da suke a da muke da su a Kano, everywhere in Nigeria, wallahi za ka faɗa cikin halaka. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Aisha take cewa, Allah take cewa, eh, ana ummun lil mu'min wa lastu umman lil kafirin. Saraka Maliki cewa, Allah ƙara rahama, wanda ya zagi sahabbai yana son ya zagi shi kanshi annabi, sai ya faki ya sa gilashi. Domin dole in har sahabbai ba mutanen kirki ba ne, to kenan manzo Allah bai iya tarbiyya ba kenan. Shi ne ma'anar magana, shi ne ma'anar magana. Kuma ga shi ainihin Allah ba shi wahayi, kenan bai iya ba kenan. Dole sai ka tabbatar da wannan, dole. To mutanen da hatta suka ce ma Ƙur'ani ma an rage, ƙwarai da gaske. Karanta littafin wato fi ithbati tahrifi kitab al-arba na Nuru Tabrasi, wanda shi a ne la'anan ya rubuta littafi, ya ce bayani kan tabbatar da cewa Ƙur'ani an canza, saboda wai asalin alam nashra, alam nashra laka sadrak wa wadana anka wazrak waja'alna aliyan sir. Sai sabai suka ɓoye, suka ɓoye saboda gaba da Sayyidina Ali. Ha, to inda sun ɓoye, to ina alƙawarin Allah, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu, a cikin suratu mai Al-Hijr aya ta 9. Mu muka saukar da Qur'ani, za mu kina Allah bai kare shi ba kenan. To da haka kusan da wannan yana faruwa. Shi kuma Sayyidina Umar, daga cikin dalilin gabansu da shi Fursawa, Sayyidina Umar shi ya tura Sa'ad ibn Abi Waqqas a Amr ibn al-As afwan, lokacin yaƙin Qadisiyya, ya je ya rusa gumaka na bautan gunki a wurin, suna bautan wuta saboda addinin Banu Sasana. Wannan ya musu ciwo, har yau suna gaba da Laraba saboda abin da ya faru. Muhibbuddin al-Khatib a littafin shi ya ce ya yi tafiya ya je wani yanki na Iraq, sai suka ga katoton kabari, kabarin Abu Lu'lu'a ne. Sai suka rubuta hadha qabru Abi Lu'lu'a Baba Shija'uddin, shine jarumin addini. Me jarumta ka? Suka ce li'annahu qatala Umar. Ya kashe. Eh, muguwar aƙida ce, ba musuluncin manzon Allah ba ne. Kusan da wannan Baba Shija'uddin. Kuma suna gaba da Khalid saboda ya jagoranci yaƙoƙi da aka yi da ya rusa kafircinsu. Makaranta tarihin Shi'a tun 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 tuni, wanda suka cutar da musulunci babu irin Shi'a. A shekara ta 1258 suwa suka taimaki Holako? Ɗan Shi'a ne. Ibn al-Alqami Da Kasir Tusi su suka taimaka aka yi conquering ainihin Baghdad, sai da aka kashe musulmi sun fi miliyan 20, kuma da haɗin kan Shi'a. Duk tsaya da su ake, da su aka haɗa kai aka ci Baghdad, aka ɗauki jagoranci aka ba Paul Bremer na. This is modern historical analysis. Dan ku sani. إذا كنت لا تدري فتلك مصيبة وإن كنت تدري فالمصيبة أعظم. Dole ne. Kuma duk makircin da su ake daga suna death to America, ƙarya ne, tare suke da Yahudawa, tare suke da su. Ka taɓa ji ƙara sun la'ance da sun ga yaƙi wurin misali? To kar ku ruɗu da shirme. Hausa sun ce kar ka bari hangen hadarin nesa ya sa ka yi wanka da bahaya. Kun gane Hausa? A ba haka ba? Wai ka ga hadari sai ka ce bari yi wanka da ainihin bahaya. Kuma ruwa bai zo ba. Sai mai sai wari. Yi ƙoƙari ka yi karatu. العلم خير للفتى أفضل كل الأمر من نال علما نافعا نال جميع الخير. Ina ba wasa da neman sani, kuma kowa ya tashi tafaqqah fa inna al-fiqha afdalu qasidi wa afdalu matlubin ila khairi manhali fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala janna fi abidi. Kuma ya ce kana son ka samu ilimi baka wala tamannaita an tumsi faqihan munadiran bighairi ana faljununu fununu وليس اكتساب المال دون مشقة تحملتها فالعلم كيف يكون. Kana son ka samu ilimi amma baka bincike, baka nazari. Ya shabab, me kuka haddace na Qur'ani? Me kuka haddace na shi'rul arabi? Me kuka haddace na lughal arabiyya? Ya kamata mu samu samari da 'yan mata a Accra, ku daina ma Hausa, ku dinga Arabiya kamar 'ya'yan Sibawaihi. Eh wallah, ka auri mace ta ce da kai ya marhaban ya habibi ya Nura qalbi. Eh, ai gaskiya ne ai. Kai ma ka ce mata ya habibati aina ta'ami, amma ku za kuna tana Hausa yanzu ga yanzu. Astaghfirullah. Ko English ba mun ce ai ba za mu kiyaye mu ba, amma lughatun nabi. Me yasa Bature ya kawo mana Turanci dole sai an yi English a Gold Coast 1957 da muka samu yancin kai? Why? Me yasa suka matsa sai an yi Faransai a Guinea 1958? Me yasa a Nigeria 1960 a Nigeria? Har suna kiran mai Anglophone. Why Anglophone? Zalunci ne fa. A dole Anglophoniya. Waɗanda suke jin Turanci English mai kyau a Ghana ba su kai 30% ba. Duk sauran broken ne. Na me, I go do am, e don finish, e don kwafuka. Wannan ba turancin kirki ba ne. Ba turancin kirki ba ne. Amma kuma kuna kiran ma wani Anglophone? Ina Arabiya mu suke sun ki. Ku je Faransa sannan kuna ce wai francophone. Comment tu t'appelles? Je m'appelle. Da sauransu misali. Sannan su je Mozambique suna kiransu Lusophone. Mai Lusophone waɗanda suke yin yaren ainihin Portugal. Su ne Afirka guda huɗu ne. Angola, Cape Verde, saboda mulkin mallaka. Amma idan ka je Faransa, ba ruwansu da English, sai dai ka musu Faransai. Su sun riƙe yarensu. Ƙasashe 24 na Europe ba mai yaren wata ƙasar. Mu aka kawo mana ƙazantar nan, kana wani rigima da English, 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 what is English? Come on. Ba na ce kar a yi ba ne, amma amarya in ba ta hau doki ba, ku ƙara samun Hausa. Amarya in ba ta hau doki ba, ba a ɗora mata kaya ai. Oh yeah. So abin da nake cewa mu fuskanci karatu da ilimi nagartacce. Saboda ya jama'a, sahabban annabi sun fi ƙarfin ka taɓa su, sun fi ƙarfin wasa.
Da an yi biki an sa baƙaƙen kaya, dama baƙaƙe da baƙar zuciya ne. In ka kalli shi an ce hatsari ne. Wani malami ce tun duniya Allah ke fara azabta su, za ka sun hau kan wuta. Eh, ai basira ce Allah ɗauke musu tun daga duniya, sai su fara taɓa wutan jahannama tun daga nan duniya. Kai da hankali ka je ka san ka a wuta? Wuta? ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. النار، نعوذ بالله من النار. Wallahi muna tsoronta. Amma sai ka koma sifa ta biyu, wallazina hum anil lagwi. Lagw ka taɓa sahabbai. Aso suke cewa la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbai na fa. Hadisi tabbata ce wallahi da ɗayan ku zai ba da kamar dutsen Uhudu, wallahi ba zai kai darajar ɗayan su ko rabin haka ba. To kana jin wannan? Wani can katoto ya sa ka bar annabi, sannan ka ce kana son annabi? Ko kun san cikin shi akwai wanda suka ci hatta jikin annabi da ya taɓa Aisha zai shiga wuta? Akwai cikin su, na san bai zo muku nan ba tukun. Na tabbata wanda ya ce a to a akwai Ibn Tahir Alqami a shekarar 364 su suka je suka cire ainihin Hajar al-Aswad a Ka'aba. Kun san da wannan? Ana kiransu Qaramita. Kila ka ce wannan gulat ne. Eh to ai in kaga kare na san takalmi zai ɗauka ne. In ka fara bin hanya ɗin yau da gobe a gaya a ce ai suna karanta hankali ne. Su fara jawo maka ɗaya. In ka riƙe, ok. Sai ce kar ku gaya musu abu mai faɗi tukun. Suna wasa da hankalin masakin ne. Za a kai lokacin da za a ce da kai Sayyidina Ali da shi da Allah su za su rabauta da aljanna. Za su fara maka yanzu ba tukun. Saboda baka karatu to. Ɗayansu a cikin daular Fatimiyya, ba na so na kira Fatimiyya, sunan shi ainihin Ubaidiyya. Kun san abin da yi? Ana kiran shi ne Allah. Al-Fatimi. Har ana masa kirari ana ce da shi ma shi'ita la ma sha'at al-aqdaru fahkum fa anta al-wahid al-qahhar. Kila ka ce a ba ma yi. Eh to ai a hankali a hankali ake ka. Akwai ghulat, akwai kaza kaza. Daga nan ake tura ka cikin malaka. Sai aka samu ɗaya daga cikin Ahlus sunna sai ya ɗau takarda sai ya rubuta ya sa masa akan mimbari ya la'ance shi. Da ya sai ɗauka sai ce a sai ce kun san me ya rubuta? Sai ce bil jawri wal zulmi qad radina wa laysa bil kufri wal hamaqa in kunta u'tita ilma ghaibin bayyin lana katibal bitaqa. Bil zulmi wal jawri qad ka ci zaluncin mu, kai ta ƙarya ka zagi sahaba, kai ta yi. Amma in ka tunda ka ce kai ne wahidul qahar, gaya mana wane ne ya rubuta maka wannan zagin. In kunta u'tita ilma ghaibin bayyin lana katibal bitaqa. Ya ɗauka ya ce rajulun sabbana wala na'lamu man huwa. Ina ghaibin naka asira to no. To haka suke yi a hankali a hankali su kai mutane ga halaka. Saboda haka sabon annabi aƙalla suna da darajoji guda 10, aƙalla at least. Na farko, su duk inda Allah ce ya alladhina amanu, sahabbai ake nufi da su tukun first, kafin ne da kai mu zo. Ba haka ba ne? Ya ayyuhal ladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya ku masu imani, da suwa ake nufi? Su ne alladhina amanu na farko kafin ni da kai da ke mu zo tukun. Mu ai daga baya muka zo. Duk abin da ya faru a kansu Allah ya saukar. Kai daga baya ka zo. Duk inda alladhina amanu su ake nufi kenan, ya tabbatar musu da imani. Kaga darajar sahabbai na farko kenan. Na biyu, suna da sharaf, sun ga Annabi Muhammad. Kai ka gan shi ne? Sun san kamannin shi da yanayin shi da halin shi. Allahu akbar. Duk mutumin kirki in dai ba ya gamu da halaka ba, ai ya sassauta musu. Yanzu ko mutum ne aka ce abokin babanka ne, ai ka raga mai dan wancan albarka ne. Eh, ga dan mutunci ba, amma dan baɗo, akwai dan baɗo abin baɗa yaji wanda ba shi da mutunci.
Na uku daga cikin darajar sahabbai, su fa ba sa bukatan haddathana akhbarana, su isnadin su ga manzon Allah gaban su. Kada kake buƙatar akhbarana haddathana, kace hadisi mu'an'ani, hadisi maqlubi, mu'an'anun ka an sa'idin an karam wa mubhamun masu kaza kaza, wannan ba sa buƙata, su ga gindin magani. Uku kenan. Darajar su ta huɗu, Qur'ani a bakin su ghaddan tariya. Qur'anin gaba ɗaya sun san shi. Na'am, riwayar Qalun daga Nafi'u daga sahabbai suka samu. Abu Ja'far kaza kaza daga sahabbai suka samu. Hafs daga an Asim daga sahabbai suka samu. Ibn Kathir al-Makki da almajiransa al-Bazzi da Qunbul daga sahabbai suka ɗauko. Wa haka ba kullum. Al-Imam Shatibi da ya rubuta bayani kan Qur'ani baiti sama da 1000 ya gina ne kan abin da suka ce. Yace wa maliki yawmiddini rawihi Nasiru wa inda sirati wa hakaza. Darajar sahabbai na gaba su ne waɗanda suka ɗauki gaban gabaran kai addini duniya, ba kuɗi, ba naira, ba waya, ba mota, ba komai. Kaifa? Kaifa? Shi sa in ka ga ana taɓa su to ka tabbata tsinannu ne. Ba mai sanin darajar mai mutunci sai mai mutunci. Allah tsarkake bakinmu daga haka.
Amin.
Sayyidina Ali ba ƙaryan da ba a yi mishi ba. Ali ya ce kaza kuma ƙarya ta suke mai. Na lokaci ne mai yawa sai mu ɗauko cikakken lacca akan suwaye shi'a. Wannan duk kusan kawai shafa mai muku. In magana zan yi ban faɗi ɗaya cikin 10 na tarihin shi'a ba. I'm telling you. So daga tafiya muke. Ba na son na tsawaita magana. Sannan darajar sahabbai na nawa zan faɗa? Na shida. Su zamanin su ba bid'a itlaqan. Tsabagen sunna ne. Yau fa. Yau ga bid'a tana cin kasuwarta. Tana baje kolinta. Mun ce da ke aljihunsa ma akwai Allah. A zamanin sahabbai wuyanka ya shawo kan wallahi ka. To amma fa misali a yau ba bid'a itlaqan, darajar su ta gaba, Arabiya su Arabiya ce yar gangariya, ana kiranta Arabiya uh. Amma zamanin yau Larabci, Turanci ya shigo, Hausa ya shigo. Al-muslimuna radikaliyun, wannan ai turancin radikaliyun ai ba asali ba ne. A taktakiyat, tactics, albunuk, ya akhi karim, ana magana Arabiya yar asali. Ɗaukar larabcin ka da larabci da shiga wannan kamar Hausan wato tukarinmu ne a Makka. Ya ce wallahi malam, na sai sayyara, sai na fattaha, sai na dakhala, sai na shaghala, sai na waƙa. Wa ina Hausa take? Wannan Hausa. To su sabai daga cikin darajarsu, Arabiya su is the purest form of Arabic, classical Arabic kenan. Wannan daraja ce. Saboda lokaci, darajarsu ta gaba sahabbai, Allahu akbar, zamanin su sabon Allah ɓuya yake. Yau fa ga mace tsirara, giya ana ta ne. Allah ya ce radiyallahu anhum wa Allah ne ya faɗa, na yarda da su. To kai sai ka zo ka zage su, kana ta Allah kenan. Oh yeah, abin da kake nufi kenan, ba wani tawilin da za ka yi. Allah ce na yarda da su, then who are you? والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار رضوا عنه ورضوا عنه. Allah ya amince da su. To kai waye da za ka taɓa su? Ko dai ka ce Allah bai san su ba, kai ka san su. Shi ko Allah ya san farko, ya san yanzu, ya san gaba. Lokacin da ya ce ya yarda da su, bai san za su yi ha'inci ba ko ya yarda da su kenan. Abin da kake fara sai kai daga sani ka san shi an ci halaka ne. Kuma duk wanda ya ji bayani kan shi'anci ya san lalle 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 an kai shi an baro shi. Abin da ke jawowa kawai, kamar da na gaya muku, kwaɗayin abin duniya, mata, samu, shi ne sa ku gani a Najeriya Allah ya yi musu abin da ya musu a Zaria.
2015. Yeah. Ba zan manta ba, ina birnin Nouakchott a Mauritania a lokacin abin da ya faru. Saboda ba ka taɓa sahabbai ka zauna lafiya. Wallahi. Ko kana gani ka zauna lafiya, Allah na baka lokaci ne kawai. Iya. Suna cewa az-zulmu la yadum wa in dama dammara. Zalunci baya dawama. In ya dawama zai rusa mai. Daga cikin darajar sahabbai na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auro daga biyu, ya kuma aura mu biyu. Kun gani? Ku gaya min, annabi ya auro daga biyu, wa da wa? Ya auro daga madalla. Wace ce yar Umar da ya aura? Nana Hafsa. Akwai ɗan shi'an da ya isa ce ba ya haka ba? To da mutumin kirki ne ya kamata ko wannan ya ce a a a, wanda ta zauna tare da annabi a shimfiɗa ɗaya, inda mutumin kirki ne ya kamata ya saduda. Ito ai harkar shaidan ne. Na biyu, ya auro daga Abubakar Siddiq. Wace ce? Ita ce mafi so mutane zuwa gare shi. In mutum mutumin kirki ya kamata ya ce kai barin sa. Sannan kuma ya aura ma biyu. Haka ne ko? Wa da wa? Ya aura ma Uthman bin Affan. Wace ce wannan? Har ‘ya'ya mata biyu. Wace ce ta farko? Da ta rasu ya bashi. To kaga shi ne tazawwaja min ithnain wa zawwaja ithnain. Sannan kuma ya ɗauki Fatimatu Zahara, babbar mace, Allah ya ƙara mata yadda. Ashe ko ba ce da kai komai ba, in dai mutum na da mutunci ya kamata ka saurara. Ka duba, saboda muhimmancin aure da kuma darajar wasu matan, Allah ce kar ka auri mata guda nawa? Ku gaya mini, mata nawa Allah ya haramta aurensu a ƙur'ani? Mata 15. Na ya kuskure ku tuna. Ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa. Kar ku auri duk matan da babanka ya aura saboda muhimmanci. To shi annabi kamar uba ne. To ashe duk matan da ya aura inda mutunci kuwa ka kiyaye su. Shi ɗin ya ruɗe suna zagin su. Kaga daga nan sun fita da karantar musulunci. Ɗaya kenan. Haka in ka sake komawa, in ka je aya ta wannan karanta ko daga aya mai lamba 22 kenan, chapter number 4. Sannan ka koma aya number 23, Allah ya ambaci mata 13. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul ukht, guda bakwai daga jini. Sai ce wa ummahatukum allati arda'anakum, ta takwas. Wa akhwatukum min ar-rida'a, ala ta bakwai, ta takwas. Sai ce kuma wa ummahatu nisa'ikum. Sai kuma ce me? Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. Sai ce me? Wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. 12, wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma illa kana ghafurur. Waɗannan mataye guda 10. Sannan sai ka je kan aya 24, sai ce wal muhsanat, su 15. A nuna maka muhimmancin aure. To annabi ya aure su, amma waɗancan fitattu, wato fanɗararru ɗin da suka fita daga hanya, sai suka mai da su ababen zagi. Kai ka san ba addinin Allah ba. Da lokacin ɗauko muku asalin tarihin shi'anci, wa ya faro, wani zama Yahudawa suka yi, ga yanda za su yi, ya suke a duniya a yau da sauran makircinsu. Amma a nan ya kamata mu dakata, sau daga tafiya muke, kila akwai ɗan gajiya kaɗan. Amma babban abin da zan gaya muku, ‘yan uwa, na faɗa ɗazu, ku dage wa halartar majalisi na karatuttukan matasan malamai da muke da su zarata, da kullum muna kallon ku a social media, kuma saƙon yana cin dogon zango. Allah ya ƙara muku ikhlasi, ya ƙara tawfiqi. Iyayenmu mata, ku mai da hankali, ku sa ido kan yara. In kun tura yara Legon karatu, it's not bad, amma be very careful. Kowace jami'a, Mai da hankali, me aka koya muku? Ku sa ido, saboda ya faɗa a sura mai lamba 63 aya ta 6: "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ku sa ido, ku koya musu tarihin sahabbai, ku yi musu dalla-dalla, sannan ku koya musu bin sunna, ku koya musu sana'a, saboda talauci na taimaka ma shiga shi'anci. Sannan ku aurar da matasan ku in lokaci ya yi. Allah, saboda aure kan saka kare kanka da mutuncinka da kamalarka da muruwarka da ɗiyaucinka da kaffa kaffa ɗinka is very important. Sannan kuma abu na gaba, dole ne ku ƙoƙari kar ku zamanto ba kwa gina bayani akan ilimi, ka gina komai akan ilimi. Sannan ku kiyaye littattafan da ake ta rabawa a schools, a polis, polytechnics. Littafi in zo sai kun je gun malamin sunna a tantance littafin. In ba ka sai ka je garin neman ilimi sai ka faɗa. Sannan ku kiyaye ɗauko karatu daga intanet. Intanet kasuwa ce. A kasuwa akwai rago, akwai alade. Ya saboda sai kun mai da hankali. Samari, ai bari in je Google. Laisal ilmu gogaliyan, ilmi ba Google ba ne. Google is a search machine. Akwai lokacin da ma kar ka shiga Google, duk abin da ka samu gaje gun malamai. Na gani a Google, kaga Google akwai kafiri na shiga Google, mushriki na shiga, ɗan shi a kowa. Saboda abin da ka samu je gun malamai na sunna, wa yaqtadi bil muttabi sunnah sallallahu. Sannan kuma da hankali da social media platforms, SMPs. Akwai na kira, akwai na banza. Facebook a yau tana da ainihin followers sun fi biliyan 2. Wani biliyan 2 a yau ribar su ba kaɗan ba ne. Kuma yaro ne ya fara kiran Facebook, shine Zuckerberg. Kalli abin da ke ciki, za ga ƙarya da shi. To kuma idan kalli TikTok, magana ce sako ɗan ƙaramin amma ga. Twitter shine ahlul tauta Twitter, ahlul fasbaka Facebook, ahlul wasafa WhatsApp. Amfanin ku ɗauka, sharrin ku bashi. Tumblr ɗaya daga cikin social media platform, Tumblr, Google Plus, House Party, VVM sun fi 100 a yau, kuma kullum ga sunan suna yaƙar duniya da kwakwalen mutane. Saboda mu abin da ya zo sai mun ɗauko rariya ta sunna, mu tace, mu rairaye, sannan mu yi aiki da shi. Sannan ku dage kullum ba yara aya biyu su haddace. Wallahi hasken Ƙur'ani yana kawar da duk wani shirme in ya zo. Da wahala ka samu cikakken ɗan Shi'a da Ƙur'ani a kwakwalwar shi. Babu, empty, shirme ne. To Ƙur'anin da Allah ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wal dhakara ulul albab. Suratu Dawud, aya mai lamba 29. Littafin da aljannu ma da suka ji ana karantawa suka ce ku shiru. Wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaru qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirin. Chapter number 30, verse number 29. Ba ka karanta shi, ba ka da lokacin shi. Al'imamu Ibn Rajab ya ce idan Ramadan ya zo, ya ce Imamu Qatada kullum sai ya sauke ƙur'ani sau uku in Ramadan ya zo. In kuma aka zo goman ƙarshe, kullum sai ya yi sauka. Kaji maza ba maza maza ba. Tare da hadisi ya tabbata kar a sauke ƙur'ani ƙasa da kwana 3, amma malamai sun yi bayani, suka ce wanda ya mayar da halin shi ne kullum ya sauka kwana 3 shine aka hana. Amma lokacin special occasions, awqat fadila, Imam Bukhari kullum sauka yake. Rabi ibn Suleiman yake cewa Imam Shafi'i in Ramadan ya tsaya yana sauka sau 60 ne a Ramadan. Kenan a rana sau biyu. Kai mun kana ta bacci.
Allah ya ba mu kace amin. Yau ina amin? Ba aiki? So ku ɗura ma yara ƙur'ani tun suna ƙanana su saba. Wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa aghna ghana'an wa khiban mutafaddila. Wa qari'uhu al-mardi qarra mithaluhu kalutruji alayhi murihan wa mukila. Inji ash-Shatibi. Karanta Qur'ani. Ka gama da duk wani shirme wallahi, duk wata kazanta. Na biyu, ku dage mu karanta sunna. Ku haddace hadisan annabi da kyau. To wani mai ƙarya ya zo ka take shi da sunna. Ka gama da shi. Kawo hadisi ba hadishi ba. Eh, akwai hadishi, akwai hadisi. Misali, ka ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza akala ahadukum ta'aman fala yamsah yadahu hatta yal'aqahu aw yulqahu. Hadisin Ibn Abbas, Bukhari da Muslim, ka haddace. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mai ittaqil maharim takun a'badan nas warda bima qasama Allah laka takun aghna an-nas wa ahsin ila jarika takun mu'minan wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman wala tukthir ad-dayn. Har zuwa ƙarshe. Hadisin Tirmidhi, hadisi mai lamba 2305. Ka haddace. Ka karanta hadisin Ibn Umar, iyyakum wadh-dhulm fa inna adh-dhulma akdhabu al-hadith, muttafaqun alayh. Ka haddace. Karanta hadisin ai ga sunan da yawa. Wasa da hadisi da sunna ke sa ake shiga cikin shirme da harbatsaliya da ruɗami. Sannan ku dage ma Arabiya. Na faɗa ɗazama, ku riƙe mutuncinku, ku hana ido kallace-kallace, ku manta da yawan talabijin. Ban ce kar kai kallo ba, amma ka mai da hankali. Ku yi da zama da makwabtaka, ka dage masalla cikin jami'i, kar ki wasa da neman ilimi, kar mata ku dinga yawo a kasuwa neman kuɗi, ku tsara mutuncinku. Siyasa ku zaɓi masu mulkin da suke da kamanta addini. Yanzu kaga ai a Turkiya so suke su kawo da Erdogan don su dawo da ilmaniya, abinda wani ja'iri mai suna Kamal Ataturk ya yi. Shi wanda ke takara da ainihin Erdogan a yau, ai ɗan Nusairiya ne, tataccen ɗan Shi'a ne mugu wanda baya bautan Allah. Sunan shi Kamal Oglu. Ku yi ta addu'a Allah ya kawo da shi, kare ba su nasara, ya tabbatar ma Erdogan, tare da ba za ka ce Ahlus Sunna bane Erdogan, to amma da baki baki da baki kirin gara baki baki. Idza ta'arada al-aham wal muhim fattaqdimu lil aham. Cikin shekara 20 ya abubuwa da yawa, ya mai da masallacin Sofia hannun musulmi, shi kuma wannan ja'irin Nusairiya ce sai abin. A Turkiya ne suka haramta kiran sallah da harshen Larabci. Kun san an yi haka? Suka hana. Adnan Menderes 1960 shi ce dole kiran sallah ya kuma, suka rataye shi ya mutu. To abin da wannan ke so ke. America sun sa shi gaba, duk inda kaga suna kin mutum to ka so shi dan da bukata da manufa. Saboda haka kuma ku mai da hankali a kula. Ƙasa irin wannan Ghana, ku ƙara gode wa Allah ya ba ku ni'imar zama lafiya, ku gode ma Allah. Kuna zama lafiya da sauran ƙabilu, musulunci bai hana mu adalci ba. Ku yi ta addu'a ku gode ma Allah kan wannan ni'imar, amma ba zai yi ba sai da ilimi. Muna buƙatar shabab da ka taɓa su a Ƙur'ani kai ba su a shafuwa, a hadisi ba su a. Amma ku daina kwaɗayin abin duniya da rigima da faɗa lalalala. Al'ilm shi ilimi tamkar uwa da uba ne, mai ilimi ai bai zama da maraita. Shi ilimi kan mai da yaro babba, ya mai da ba waɗa saboda gabata. Abin da ke sawa a samu karatu su shidda ne: farko zuwa makaranta. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Allahu akbar. Allahu akbar. A gaskiya kamar da dokta ya faɗi, dokta na kan tafiya ne, aka yi muna murur kiram a wannan lokaci.
Sorry.
Ya haƙuri.
Kowane lokaci ku dinga samun agaji. Ku ce Allahu Akbar. Kun ga karatu kenan aka yi a cikin kwanciyar hankali, an doki ayoyi, an doki hadisai, an ji baituti game da sahabban manzon Allah kadan kenan. Idan Allah kai mu gobe, idan Allah ya yarda, sallan Juma'a a daidai ƙarfe 2, 12:30 daga Ummul Kura insha Allah. Sa'annan da daddare insha Allah wazi daga can Ashama tare da shugaba Muhammad Umar insha Allah. Sa'annan idan Allah ya kai mu ranar Asabar, daga safiya zuwa maraice duka muna kuma shi tare da ɗanwa masu arziki kamar su Sheikh Abdulmujid da su Sheikh Tawfiq Kaluse daga Nurul Amin insha Allah. Sa'an nan ranar Lahad muna da dawowa da ikon su Allah nan Ankara, amma muna Ashama insha Allah. Ashama kuma da dare ke rai da lafiya muna nan tare da ku. Daga baya kun ji wannan a bisa kan tashar na Golden Voice of Islam TVI da sauran tashoshinmu da muke yada labarai insha Allah. Duk wanda ke da tambaya, tambaya.